Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa kashi na 20. Da fatan za a mana afuwa bisa kuskuren da na riƙa samu har sau biyu. Za a yi mana afuwa, ban ma fahimta ba sai da na ga comment ɗin masu sauraro. Ɗaga mishi kai ta yi alamun i ba tare da ta san ta hakan ba. Da sauri ya kalle ta ya sake cewa, "Kina so na, Jannat?" Sake ɗaga mishi kai ta yi alamun i. Nan ya sauke ajiyar zuciya cike da murna ya ce, "Wayyo Allah." Ya koma jikin kujera ya jingina, ya ja hannunta zuwa saitin zuciyarsa ya ɗora. Tana jin yadda zuciyarsa ke buga da sauri. Sun fi minti sama da 5 haka kafin ya dawo da natsuwa sai buɗe ido ya sauke a kanta. Har lokacin kanta na kifa a cinyoyinta. Ya ce, "Don Allah Jannat, ki ɗago ki kalli cikin ido na ki ce ina son ka, Muhsin." Tana jin shi amma bata tunanin za ta iya ɗagowa ta yi abin da ya ce. Hakan ya saka ta sake nasa kanta a cikin cinyarta. "Janna, please." Jin yanayin muryarsa kamar zai mata kuka ya sa ta ɗago kai ta kalle ta ce, "Ina son ka, Muhsin." Ai kafin ta kai ƙarshe ma sai ta ga ya washe baki ya fara wani juyi akan kujerar da yake. Yana faɗin, "Na gode Jannat, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya biya ki. Ni miki alkawarin baki dukkan farin cikin da kike nema a duniya. Zan kula da ke fiye da kowane ɗa namiji a duniya. Zan so ki fiye da yadda zan so kaina, zan kula da ke fiye da yadda zan kula da kaina. Ina son ki sosai, Jannat." Sai hawaye shiga zubowa daga idanuwansa domin yanayin da yake jin zuciyarsa in bai kukan ba, ba zai ji daɗi ba. Tsintar kanta ta yi da jin farin ciki domin wata irin nutsuwa da soyayyarsa ta ji tana fitowa daga kirjinta, tana game duka ilahirin jikinta. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a haka kafin daga bisani ta ɗago ta kalle shi. Shi ma ɗin yake kallo ya ce, "Na gode Jannat sosai, zan ci gaba da son ki daga nan har a tashi duniya. Zan ci gaba da ƙaunar ki daga nan har Allah ya zare min rai." Ƙasa ta da idanta tana murmushi, ganin hawaye a idansa ba ƙaramin farin ciki ta ji ba. Ganin akan santa yake kuka, sai take ji kamar ta fi kowace mace sa'a a duniya. Zoben da ke ƙaramin yatsa hannunsa ya zaro ya ja hannunta na hagu ya zura mata. Ya ce, "Wannan shine zoben alkawari Janna, na yi miki alkawarin ba zan taɓa rabuwa da ke ba, duk tsanani duk farin ciki muna tare. Zan kula da ke fiye da komai a duniya, zan so ki fiye da yadda nake son kaina." Murmushi ta tana kallon hannun nata, ta gyara zamanta ta ce, "Ni ma ne maka alkawari, duk tsanani duk daɗi ina tare da kai, babu abin da zai raba mu." Murmushi yana ƙara miƙo mata hannunsa alamun ta saka mishi zobe kamar yadda ya mata. Kallon hannun nasa ta ce, "Ba ni da zoben da zai maka, amma zan samo maka nima." Kallon hannunta yayi na dama ya ce, "Ga wani nan ina gani." Kallon wanda yake magana a kai ta gabanta ya faɗi ganin wanda Imran ya bata ne, domin alƙawarin wata magana ba za ta sake haɗa su da Muhsin ba. Haka kawai ta ji faɗuwan gaba ba tare da ta san dalilin hakan ba. Kallon shi ta ce, "Ya hana ne ya bani wannan. Ba na son rabuwa da shi." Ɗage mata gira ya ce, "Zoben yayanki ya fi ni kenan ko? Haba, ni na yi sanati haka yayi maka kaɗan kuma ai. Ni a haka nake so, in dai bai fi ni muhimmanci ba ki bani." Numfashi ta sauke ba musu ta fara zaro zoben daga hannunta, kalamai ma suna yi mata yawo a cikin kanta. "Don ranar da kika cire zoben nan kin karya alkawari kenan." Maganarsa ta faɗo mata, ta rintsa ido ta zare ta saka Muhsina yatsansa ƙarami. Kallon azurfa ya ce, "Yayanki ya iya zaɓe, ya yi kyau sosai." Shauƙin soyayyarsa da take ciki ya saka ta ce, "Kuma ka san dalilin bani zoben nan akan me?" Girgiza mata kai ya ce, "A'a matata, sai kin faɗa." Lokacin da kuka yi faɗan nan ya ce kar na kuma kula ka. Wannan zoben na alƙawarin ba zan sake kula ka ba ne. Amma ka san me yasa na baka? Yar dariya ya kaɗan ya ce, "Saboda cewa ya kar na kuskura wani faɗa ya sake shiga tsakaninmu da kai. Kuma na ga wannan ai ba faɗa miki ba, na tabbata ko da yana nan zai yi farin ciki da hakan ko?" Sosai ma kuwa Jannat, ai yayin naki yana kula da ke sosai, amma duk da ba zai kai ni kula da ke ba insha Allah. Murmushi ta yi bata ce mashi komai ba, ya kunna motar suka fara tafiya. Ya ce, "Gobe in Allah ya kai mu zan so na samu Abba na gabatar masa da kaina a matsayin mai neman aurenki. Dan bana so a ɗauki lokaci, na fi son nan da wata 3 mu shiga daga ciki." Da wuri haka? A bari ya wuce, ai shi ke kara ban wani. Haka kawai na tsaya sanya wani ya zo ya ƙwace min ke.
Bana tunanin akwai irin wannan maza. Wow, ashe dai na gina babbar fada a zuciyar Khadija ta. Bata ce komai ba sai murmushi. Yace zaki raka ni wani waje? Ta kalle shi tace ina kenan? Gidan gonar daɗi na ya ake ni ne, abu zan karɓo. Zan karɓo ne kawai mu fito. Dan jimce kafin ta ce mu je. Na gode. Tafiya suke suna hira irin ta masoya, kowanne yana jin dan uwansa a jikinsa har suka karasa gidan gonar. Ya shiga ciki ya fakin ya ce ki jira ni yanzu zan dawo. Daga mishi kai ta yi murmushi ya ce I love you, ya buɗe motar ya fita. Ta bi shi da kallo har ya shige ciki. Masu tsaron ƙofar da Imran suna ganin sa suka karasa suka kwashi gaisuwa, shi kuma ya shiga ciki. Yana zaune kamar ko da yaushe, idan sa rufe sai bakin shi da yake motsa alamun karatu yake ko magana yake yi. Murmushi Muhsin ne yana kallon shi ya ce Malam Imran, yau na zo maka da wani babban albishir wanda zai sanya ka farin ciki. Buɗe ido Imran ne ya kalle shi, bai ce mishi komai ba, ya ɗauke kansa ya mayar gefe. Waya Muhsin ya ɗauko ya shiga cikin hotunan sai lalubo hoton da ya saka a yi musu da Jannat suna tsaka da hira a makaranta ba tare da ta sani ba. Nuna mishi ya ce na san baka manta wannan ba ko? Kallon wayar Imran ya yi, bai san lokacin da ya samu kuzarin ƙwace wayar a hannunsa ba. Yana zoomin ɗin fuskar Jannat. Tabarakallah, haka Jannati ta koma, ashe ina da rabon sake ganin fuskar ki. A ruɗe yake maganar, muryarsa har rawa take. Ga ta da shi ba a ji sosai. Tana jin yadda yake maganar kasan zuciyarsa cike take da kewa da kuma begen sake ganin fuskar Jannat. Ganin kamar ma bai kunsa mishi bakin cikin da yake so ba ya sa ya ƙwace wayar ya ce ka daina kallon fuskar matata malam. Na faɗa maka Jannat ba za ta taɓa zama matarka ba. Haka kake tunani dai, amma bari na saka maka wani abu ka ji. Da nan ne yake a wayar kafin ya kunna sai ga muryar Jannat inda take wa Muhsin alƙawarin babu abin da zai raba su. Kallon Muhsin Imran ne duk da jikinsa ya sanyi da jin muryar tata. Nan kowa wani yanayi ya ji maganar ta ba zai manta ta ba. Ganin ya dan shiga rudani saka Muhsin murmushi yana nuna mishi azurfa hannunsa. Ya ce wannan fa kai ne ka bata akan alƙawarin kar ta sake kula ni ko? To gashi ta bani ita kuma akan alƙawarin ba za ta taɓa rabuwa da ni ba duk tsanani. Ko da kana tantama akan ita ce ta bani din, zaka tabbatar ta hanyar ya aka yi nasan cewa kun yi wannan alƙawarin da ita. Imran, na faɗa maka ba a ja da ni a zauna lafiya, kana zaune a nan zan ka maka aibi na bikinmu da Jannat. Dan yanzu haka tare muke da ita tana zaune a mota. Ganin Imran din yayi shiru ya kasa cewa komai ya saka Muhsin murmushin nasara. Yace na barka lafiya sarki na. Na ma zuwa ne na shaida maka ƙaunar da ke tsakanina da kanwarka. Na Allah ya yi muka saka mana albarka. Ya karasa fada yana wani mayaudarin murmushi yana kallon Imran din. Yana tafiya da baya kafin ya juya ya fice ya bar shi a zaune. Yana saka da warwara. Murmushi yake har ya karaso inda motar take. Ya buɗe ya shiga ya kalli Jannat da take kallon shi, ita ma ya sakar mata murmushin masoya ce ya na ga kin canja, lafiya dai ko? Dan ya mutsa fuska ta ce faduwar gaba nake ji sosai, na rasa dalilin hakan. Bar wajen nan da Allah, mai bi ko kukan dabbobin nan ne yake sani. Kunna motar ya tare da faɗin an gama ranke da ya faɗa yana jan motar suka bar cikin gidan gonar. Tafiya suke yi hankalin shi na kan titi. Ya dan jiyo kaɗan ya kalle ta ya ce Jannat, na tambaye ki wani abu. Kallon shi ita ma ta ce ina jin ka. Yanzu a misali bikin mu ya kusa kamar saura sati 2 ko ɗaya haka sai ya yanke mana na bayyana. Ya zaki? Sai ta rinsa ido ta buɗe saboda faduwar gaba. Ta ɗauke kanta daga kallon shi ta ce farin ciki zan yi da dawowarsa. Sosai zan ji daɗi kuma a ce da shi za a yi bikina. Murmushi ya kawai bai ce komai ba, jin ya samu amsar da yake nema ya ci gaba da tuƙin shi. Har suka ƙarasa gidansu Jannati da suke sama-sama cikin nishaɗi. A can nesa ya faka motar ya kalle ta ya ce ba na so na ƙarasa da ke ƙofar gida Abba ya faɗa. Na fi so na fara gabatar mishi da kaina tukunna. Matsayin sirikinsa kafin ya kuma gani na. Cikin gamsuwa ta ɗaga kai kawai, don haka kawai jikinta ya sanyi suka yi sallama ta fita ta ƙarasa ya bi ta da kallo. Cikin farin ciki Muhsin ne isa gida ya fakin ya shiga gida aka yi sa'a daɗi da momi suna zaune, Mufida na tsakiyarsu da alamar rarrashin da aka saba yi mata kullum ne. Zama ya gefe guda yana murmushi. Momi ta kalle shi ta ce Muhsin, akwai labari ne? Murmushi ya sake yi ya gyara zama ya ce finally dai na samu mata aure.
Kallon juna Daddy da Momi suka yi. Daddy ya ce, "Masha Allah, a ina take, yar waye?" Murmushi ya kuma yi ya ce, "Ba yar kowa ba ce, iyayenta ma talakawa ne." Daddy ne ya haɗe fuska ce, "Ban gane ba, me kake so ka ce min?" Abin da na ce mana Daddy, dama ni bana ra'ayin auren mace daga wani babban family. Na fi so na auri wacce na fita da komai, yanda komai na bata za ta karɓa ta yi godiya. Momi ce ta ce, "Musin, kana cikin hankalinka kuwa? Ka manta Bilkisu yar gwamnan garin nan tana son ka sosai, amma ka tsallake ka je ka ɗauko mana yar talakawa. Da me za mu ƙaru da ita?" Tamke fuska ya ce, "Mom, ni ba na son wannan yarinyar, na faɗa miki tun ba yau ba. Wacce na faɗa muku ita nake so kuma ita zan aura. Abin da nake niyyar yi ma ai shine zai ƙara wa Daddy kima idan talakawan gari har su sake zaɓen sa nan gaba. Za su ga ɗan shi na cikin sa ya ɗauka ya aura masa yar talakawa wacce ba su da komai. Kowa zai ce ƙwarai Daddy yana son talakawa tun da gashi ya aura waɗansa talakawa ba tare da kyama ba balle hantara." Daddy da yake sauraron sa ya tafa hannu ya ce, "Amma na yi sa'ar da Allah ya bani yaro mai matuƙar basira kamar ka Musin. Abin da ka faɗa haka ne, tabbas talakawa za su ga ban kyamaci irinsu ba tunda an na aura maka ita. Kuma ko iyayenta ta dalilin hakan danginsu da dama za su zaɓe ni. Good idea, son." Mufida take jin su ta kalli Musin da mamaki ta ce, "Kana so ka auri yar talakawa amma ni ka ce ba zan auri talaka ba ko? Tunda haka ne, in dai za ka aure ta ni ma dole a aura min shi. Da zarar Allah ya bayyana shi, in ba haka ba kai ma wallahi ba za ka aure ta ba." Musin ne dora kafa ɗaya kan ɗaya ce, "Ni in na aure ta zan inganta rayuwarta saboda ni ne mai kuɗi, ina da halin da zan bata rayuwa mai kyau. But ke fa ba shi da komai, wataƙila ba shi da halin da zai ciyar da ke, kin ga kuwa auren ku ba shi da wani amfani." Exactly abin da ka faɗa haka yake son, but ita ma tunda tana son sa zan inganta rayuwarsa, na ba shi jari wanda zai iya riƙe mai ita cikin farin ciki, amma fa da sharaɗin ita kaɗai zai zauna da ita babu kishiya. Ba zan kai yarinya ta gidan kishiya, in dai yana son ta sai dai ya zauna da ita kawai, in kuma ya ce a'a sai a bar shi. Farin ciki ne lulluɓe Mufida, ta rungume Daddy ta ce, "Na gode Daddy." Abinda ta ce kenan ta miƙe kamar ba ita ba ta sama a guje tana ihun murna. Mami ce ta bi ta da kallo har ta hau sama. Sannan ta murmushi ta ce da Daddy, "Mufi tana son yaron nan sosai, ka duba yadda take farin ciki. Rabon da na ga murmushi akan fuskar Mufi da na manta sai na ji ina son yaron ya bayyana ta aure shi." Daddy shi ma ya ce haka, "Ni ma ina son na ganta cikin nishaɗi. Kai kuma yaushe zan tura kawun nan ka su je a nema maka aurenta?" Musin da miƙe tsaye ce, "Gobe zan je na samu mahaifinta. Daga nan sai a tura." Ya faɗa yana hayewa sama ya bar iyayen nasa a zaune suna tattauna akan lamarin. Yana hawa saman Salim ya kira ya ce in yana da lokaci ya shigo. Zai shigo da labari, shi kuma ya ce gashi nan ya shigo da labari, shi kuma ya ce gashi nan zuwa. Ba jima ya ji Salim ya shigo gidan, ya haura sama wajen Musin din ya zauna ya ce, "Ya dai na ganka cikin nishaɗi haka?" Kallon shi Musin ya ce, "Ƙarshe dai ni da Jannat mun kusa zama ma'aurata." Salim ya ce, "Ban gane ba." Abin da nake nufi, ni da Jannat mun kusa yin aure, dan yanzu soyayya ta shiga tsakaninmu. Baki Salim ya buɗe ya ce, "Yanzu sai da kai da yarinyar nan ta fara son ka Musin, baka jin tsoron Allah ya kama ka kan hakinta?" Musin na kalle shi ya ce, "Ni ba yaudarar ta na yi ba, zuciyata ce ta kamu da soyayyarta, ba laifina ba ne. Yanzu na ji ita tana son ka, kai kuma ai ba son ta kake yi ba." Jingina ya da kujera ya ce, "Salim, ina son ta, san da ban taba yi wa wata ya mace ba. Ban san lokacin da soyayya ta kama na haka ba, sai tsintar kaina ne a cikin ta a lokacin da ta mun mugun kamu. Salim, ina ji kamar in na rabu da yarinyar nan ba zan rayu ba wallahi." Jinjina kai Salim ya ce, "To tunda kana son ta da zuciya ɗaya, ita ma kuma tana son ka, ai shine abin da ake fata. Amma an kasa kiyayen nata daga hannunka fa, ka san dai shi yana son ta ko da ita ba ta son shi ko?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Zan sake shi ne a lokacin da bikinmu ya rage saura sati 2 kacal. Kafin lokacin na gama jika iyayenta da kuɗi yanda ko da ya da nuna yana son ta sai dai a bashi haƙuri. Kaga babanta malami ne, ba zai bari a yi neman aure akan aure ba. Ya kuma riga ya bawa iyayena aurenta, ba zai canja ya ce shi zai ba ba. Dan kawai shine ya kula da ita tun tana karama. Ina so ya ga bikinmu da ita yanda zai fahimci ba a ja da ni ya zauna lafiya. Ina so na saka mishi ciwon da ba zai taɓa barinsa ba har abada.
Ina so ya ɗanɗana zafin rabuwa da abin da kake so. Ina so ya ji zafi fiye da yadda na ji akan fuskata da zuciyata lokacin da ya ɗaga ƙaramin hannun shi ya mare ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.